Hada uwar gidan duk a musu test. Ana yi wa amarya test, lafiyar ta kalau, HIV negative. Ana yi wa uwar gida test, HIV positive. Mijin ya tsori ta, yace shi ba a gwada shi, a gwada shi, lafiya kalau, negative. Saboda tun da ta fara zina da bokan, ta ƙi da ya kwanta da ita nan, tana so ta tada mai hankali. Ashe Allah ne ya ƙwace shi, da ya taɓo bala'i. Kai nan take fa kes ya koma gaban alkali. Da aka takura ta, sai ta yi bayani, ta faɗi bokan. Aka je aka zo da boka, ana yi wa boka test, aka samu HIV chronic. Shi har ya fara ɗan tare tare nan, saura ya ƙarisa kabari. Mijin mata ya ce, alkali, ya ake sakin sunna? Alkali ya ce, ka sake ta saki ɗaya ba bakar magana. Ya ce, to na ji, sakin bid'a ba? Aka ce saki uku. Ya ce, to da Allah ban dama yau kai ɗan ɗana bid'an nan ko sau ɗaya. Ƙarshe ta rasa miji, ta rasa 'ya'yanta, ta rasa lafiya, ta rasa rayuwa gaba ɗaya. Ta haɗu da wa? Malaman bidi'a da lalan sharri. Su aikin su kenan. Su ne masu haɗa ɗa da uba gaba. Kawai uba a ce masa ɗansa ya lalace, ya zama ɗan izala, a cinno bala'i. Yaro na tsatse mai hankali mai taimakon iyaye, amma su cusa bala'i tsakanin ɗa da uban. Wannan duk aikin su waye? Malaman bid'a, dillalan sharri. Ga zina da matan mutane. Ɗazun nan da safe wata baiwar Allah ta bugo waya tana faɗa mun sun je Kaulaha. Ta ce wallahi ta yi mamaki. Shi mijin nata inda za a sauke shi daban, kuma aka haɗa shi da wasu daƙwalan 'yan mata, wasu za su rinka matsa masa kafa. Ita kuma aka samu wani shehi aka ce shi za ta je can za ta kwana ya sa mata albarka. Ta ce wallahi sai dai in ta mutu. Ta ce aka ɗauke su aka kai su wata makabarta, aka ce to wannan makabartar ta waliye ce, addu'a daga nan an gama a duniya, ba inda ya kai nan daraja, ki roƙi duk abin da kike so, an gama. Kuma in kina da wani ciwo, ki ɗebi ƙasar kabarin ki tahi da ita gida, ki rinka jiƙawa kina sha, kowane irin ciwo ne zaki warke. A haɗa ta da shan ƙasar kabari. Sharrin malaman bid'a da lalan sharri. Kai, wani irin bala'i ne wannan? Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-gawi. Sai Allah ya ce walau shi'na.
ولو شئنا لرفعناه بها.
Allah ya ce walau shi'na, da mun ga dama, la rafa'nahu biha. Wannan malamin da muka bashi ilimi, da mun daga shi da ilimi, inji Allah. Da mun sa ya samu ɗaukaka, da mun girmama shi, mun mutunta shi, inji Allah. Allah ya ce to ba haka muka so ba, ya kai.
ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Allah ya ce walakinnahu, sai dai lamarin yake, akhlada ila al-ardi, ya dankwafa zuwa ƙasa, inji Allah madaukin sarki. Wata ba a hawahu, ya bi son zuciyar shi. Wallahi duk abin da muke karantawa da ayoyin da muke ja da hadisan da muke ja, malaman bid'an nan sun san abin da muke faɗa gaskiya ne, amma me yasa ba za su bi ba? Son zuciya. Me yasa ba za su bi ba? Son zuciya. Kun san wani taimakon Allah? Yau gashi sun fito ƙarar shirka ba a ɓoye ake yin ta ba, shirkar a bayyana ake yin ta. Yanzu ku ji waƙoƙin da suke yi. Ba da daɗewa ba sun rubuta littafi, na karanta muku. Shirka ce 100% a cikin littafi, shirka ce. Shi wancan da larabci suka yi littafin waƙa ne. Abinda mai littafi yake cewa: hayati Shehu Barhama, mamati Shehu Barhama, salati Shehu Barhama, ruku'i Shehu Barhama, sujudi Shehu Barhama, waliyullahi Barhama. Wai sallarsa ta Shehu Barhama ce, azuminsa na Shehu Barhama ne, rayuwarsa ta Shehu Barhama, mutuwar shi ta Shehu Barhama. To me kake yi wa Allah kai? Kenan wane ne Allah shi? Shehu Barhama. Ya zo da mushriki ne ko ba mushriki ba ne? Sallar ka da rayuwarka da mutuwar ka wa Barhama aka ce ko wa Allah? Allah rama je ka na mi kul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Yawa. Yawa. A hada da Barhama?
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا
Awwalul muslimin. Qul inna salati, Allah ya ce ka ce lalle sallata, wa nusuki da yankana, wa mahayaya da rayuwata, wa mawati da mutuwata, lillahi ga Allah suke, rabbil alamin, ubangijin talikai. Wallahi yanzu yan bid'a ko faɗi ƙasa zai yi sai ce in yas. Ƙarya nake musu? Wai ko jawabi ake ku, Allah ya ce wa kabbirhu takbira. In an faɗi abin da ya baku sha sai ku ce Allahu akbar. To su da an faɗi abin da zaka ce in yas. To yanzu shirka ta fito ƙarara. Akwai sabuwar waƙa da suka yi. Akwai sabuwar me? Waƙa da suka yi. Da Allah ya tashi tona musu asiri a ga shirka ƙarara ya zama da Hausa suka yi ta. Kun san me suke faɗa waƙar? Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kanji Shehu Barhama.
Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne.
Allahu la ilaha illallah Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Ubangijin da ya ‘ya'yan kurciya cikin daji, shi ya kagi shaho satarsa ta tsaya kaji, duk abinsa ba zai ɗau bushiya ba to kaji. Rabana guda ne ai mu dukan mu hoto ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Musa ba haƙiƙar asalin abin da ke ɓoye, tsananin yawan ka yasa sai a ce kana ɓoye. Ya muni.
Wai Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama. Shehu Barhama shine Allahu la ilaha illallahu. Wai Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Shehu baka haifa ba, ma'ana ba a haife shi ba. Shine ya ce lam yalid wa lam yulad, gaida Shehu Barhama. Wai shi Shehu Barhama lam yalid wa lam yulad shine Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad. Da Allah Shehu Barhama ne lam yalid wa lam yulad? Faɗa mana lam yalid wa lam yulad.
قل هو الله أحد الله الصمد.
Yawa yawa.
لم يلد ولم يولد.
Sannan?
ولم يكن له كفوا أحد.
To kun ji Allah madaukin sarki shine qul huwallahu ahad. Ka ce Allah shine makaɗaici ɗaya ɗaya. Allahu samad. Allah wanda bayi gaba ɗaya wajensa suke neman bukatunsu. Lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu tamka a gare shi. Sai suka ce wai surar ba Allah take magana ba, tana magana kan Shehu Barhama ne. Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, gaira Shehu Barhama. Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abun da zani yau Shehu kai ka sanya ni, tun da kai ka kwaɓa zubin cin halitta na ni, Shehu kai ka hura rai don in gane kai ɗai ne.
Kadai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da ya zo na yi Shehu kai ka sanya ni, tun da kai ka kwaɓa halittar cikin jikina ni, Shehu sai ka samun rai don na gane kai ɗaya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Abin da ya zo Barhama ne ya kawo shi, wanda ya ɓace Barhama ne ya mata sunan shi, wanda za ya zo nan gaba Shehu za ya kawo shi, sai ka gane shi Barhama haihuwar salala ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Duka annabawa Barhama ne ya aiko su, kuma ka zo a babban su ka da duka sunansu, sai ka yo sahabbai ga ka sanin ka ƙarya su. Shehu da ka aikin da ka sa su ka ga daidai ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama. Shi shehu bai fa haifa ba, haihuwarsa ce gaibu. Shehu bai da ɗa, duk ‘ya'yansa ce da su gaibu. Barhama gaibu gaibin da ka ta sai ka zo gaibu. Kaga shehu mai duka ne jaljalali sarki ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama. Kai duka ƙurhu wallahu in yas take ta nuna ma, ita ta ce fa shehu guda ne tana ta auna ma. Kai don ka gane shehu ta ce haihuwarsa a'a ma, kuma ta ce fa Barhama shi.
Wai shehu kai kadai na sani tun da kai ka nuna ni. Shehu kai kadai na sani, shi bai san Allah ba, bai san Annabi Muhammadu ba, wai sani?
Shehu.
Shehu kai kadai ka sani na sani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shehu kai kadai na sani. Ana rama Allah yana cewa fa'alam.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Ai za mu je lahira. Ana fa'alam annahu la ilaha illa huwa. Kai kuma kana shehu kai kadai na sani tunda kai ka nuna ni. Wai duk abin da zani yau ya ce shehu kai ka sanya ni. Duk abin da zai yi da umarnin shehu yake aiki, ba na Allah ba, ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zani yau shehu kai ka sanya ni. Yace shehu kai ka kwaba halittar cikin jikina ni. Wai shi ba Allah ne halicce shi ba, shehu ne halicce shi. Shehu kai ka kwaba halittar cikin jikina ni. Yace shehu kai ka hura rai dan in gane kai ɗaya ne.
Sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da ya zo na yi shehu kai ka sanya ni. Tun da kai ka kwaɓa halittar cikin jikina ni, shehu sai ka samun rai don na gane kai ɗaya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama. Abin da ya zo Barhama ne ya kawo shi, wanda ya ɓace Barhama ne ya mata sunan shi, wanda za ya zo nan gaba shehu za ya kawo shi, sai ka gane shi Barhama haihuwar salala ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama. Kai duka annabawa Barhama ne ya aiko su, kuma ka zo a babban su ka da duka sunansu, sai ka yo sahabbai ga ka sanin ka ƙarya su, shehu duka aiki.
Wai shehu shi ya kwaba halittar cikin jikin shi, kuma shehu ne ya hura mai rai dan ya gane shi ma shehu la ilaha illallah ne. Wai dan in gane kai tsaye ne. Yanzu wannan shirkar maluman bid'a kuna ji ana wannan shirkar, ana hada Allah da wani Allah, ana ɗaukar siffofin Allah ana ba wani Allah. Kun ja baki, kun yi shiru, kun ki ku yi gyara, saboda wannan ita ce aƙidar ku. Sannan kuma ku zauna kuna jira har sai mun zo mun ce ku mushrikai ne, sai mun zo mun ce ku arna ne. Kai da kanka bai kamata ka rubuta arna a jikin takarda ko allo karata ya a wuya ba. Ba ka ganin direban bai iya mota ba, shi da kansa yake rubuta ele rataya a jikin motar. Bai kamata ka samu katon kaulasan da minjaye da shin mai ruwa karata ya wuya ka bi hanya ba. Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni. Duk abin da za ni yau shehu kai ka sanya ni. Shehu kai ka kwaɓa halittar cikin jikina ne. Shehu kai ka hura rai don in gane kai ɗaya ne.
Inna lillahi.
Da Allah wannan waye Allahnsa?
Shehu.
Ka ji dillalan bid'a, dillalan guba, dillalan sharri, dillalan bala'i, dillalan bid'a. Allah ka raba mu da sharrin maluman bid'a.
Amin.
Shi yasa Allah ya ce walau shi ina la rafa'anahu biha. Sai mun faɗi wannan magana ne a zo ana ta muzurai, ana cewa ai muna soke-soke, muna menene, mun ci mutunci manya, an ci darajar masu daraja, mun zagi wane ne da wane ne, mun yi menene menene, an yi wane ne wane ne. A zo a ce mana yara marasa kunya. Kai da kai wa Allah rashin kunya.
Ko ba Allah suke wa rashin kunya ba?
Allah
Kai da kai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rashin kunya. A cikin waƙa suke cewa duk annabawan da Allah ya turo ma shehu ne ya aiko su. Wai duk annabawan ma shehu ne ya aiko su. Annabawan Allah wai gaba ɗaya shehu ne ya aiko su. Kuma ba suna buga kasa ɗin wa ana sayarwa a kasuwa. Kuna ga ba Allah ne yake so ya nuna wa duniya abin da muke faɗa gaskiya ne ba?
Shine insha Allah.
Allah ne yake so ya nuna wa duniya abin da muke faɗa gaskiya ne. Abin da da ake yi a ɓoye ake ɓoyewa, yau Allah ya fallasa su suke fitarwa waje da kansu. Walau shi ina la rafa'anahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. San zuciya. Sai Allah ya ce ku saurara ku ji misalin malamin bid'a. Allah ya ce fa masaluhu, misalin malamin bid'a, Allah ya ce kame
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce fa masaluhu, misalin malamin bid'a ka masalil kalbi, kamar misalin kare yake. Kamar misalin me? Kare. Idan ka kalli malamin bid'a yayi kama da kare. Farko dai kare kazami ne. Malamin bid'a fa za ka kazami ne. Ku kalli malaman sunna. Yanzu ka kalli alaramman nan. Kuna je wanda ya sha bid'a ya koshi ne haka za ka gan shi. Za ka gan shi kazami, rigar nan goro, wannan yayi sifirin, hannu rigar da ya fi ɗaya tsayi, asha asa a gabara. In ya sa alkebban ma ba ya goge ta. Matsalar kare ta farko kenan. Abu na biyu, kare kwaɗayin tsiya ne da shi. Kwaɗayin tsiya ne da kare. Malaman bidiya suke tsakanin ku da Allah?
Kwaɗayi.
Ba ku an samu ba. Kwaɗayin tsiya ne da su. Idan za su je taron suna ko ɗaurin aure, sai an samu rigar da tafi kowace katon aljihu saboda wawar goro. Ƙarya nake musu? Gaskiya na faɗa ko ba gaskiya ba ce? Ka shiga cikin yadda ake kokuwa wajen wawar goro da yan kuɗin da aka kawo. Da an zo ana magana ɗaurin aure su ce a ina kuɗin malamai, wakan za ɗaura aure ina kuɗin malamai. Da Allah barin tambaye ka, kai da duk wanda ya je wajen ɗaurin aure me ya kai shi? Ba ku an samu ba. Shaida ta kai shi. Ko dai kai za a ɗaura wa auren, ko kai ne mai badawa, ko ko kuma ka zama shaida.
Na'am.
Dole cikin wannan ne. To kai ana gafarta malam shaida ka je, amma da za ka je shaida ka ɗauki riga mai katon aljihu ta wawo goro, kamin a ɗaura kace sai an kawo kuɗin malamai. Da Allah wannan shaida dan Allah ka ba da ita ko dan kuɗi ka ba da ita? Allah ma shaida dan wa aka ce a bayar?
وأقيموا الشهادة لله.
Ba su ji ba, ba su ji ba. Wa aqimu
وأقيموا الشهادة لله.
lillah.
ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Allah madaukin sarki ya ce wa aqimu shahadata, in za ku ba da shaida ku bayar lillahi dan Allah. Malamin bid'a bai shaida dan Allah a wajen ɗaurin aure, sai dan me? Sai dan goro. An taɓa ɗaura wani aure a Sokoto, malaman bid'a an taru, shi babban aka yi sa'a gwamna ya je wajen ɗaurin auren, sai gwamna ya ɗauko kuɗi masu ɗan kauri sai ya aje, ko naira 200,000 ne ko 250,000. Kai babban daga zuwa da kawa wusa sai ka tura cikin aljihu. Wai ya tura cikin aljihu bai ishe shi ba, sauran yan kuɗin da aka zuba sai rinka bin yan manya manyan, yan dubu, yan 500, yan 200, sai rinka tsitsinewa. Kamin a ankara wani shehu malami na bidiya da ya sha bidiya ya ƙoshi, ya hau kukan kura ya rarume shi. Ƙarshe haka suka taru suka riƙe shi gam, aka kwakwale kuɗin da tsiya-tsiya. Idan suna ya je gidan suna, tunanin shi mai zai samu? Goro da kuɗi da tuwon suna ko? Eh, take away. Idan mutuwa aka yi, ya je gidan mutuwa, dan Allah ya je? A me zai samu? Idan zai yi sadaka uku, kyauta yake yi addu'a uku, me ake bashi? Addu'a bakwai, addu'a 40, addu'a shekara.
Fa masaluhu ka masalil kalbi, inji Allah. Allah yayi gaskiya. Fa masaluhu ka masalil kalbi.
كمثل الكلب.
Duk inda malamin bid'a yake kwaɗayin tsiya ne da shi. Yana da miliyan 2 amma yana kallon naira ka 20, yana so ya raba ka da ita. Fa masaluhu ka masalil kalbi. Abu na uku, kare bai da zuciya. Ko bugun shi zaka yi an jima zai dawo inda zai samu. To haka malamin bid'a yake. Ku je ku ga yadda alhazai da ciyamomi na local government ke wulaƙanta malamin bid'a. Ya je ƙofar gidan mai kuɗi ya zauna, mai kuɗin ya ƙi fitowa. Mai kuɗin ya zo ya taho ga carbi bakin duk goro, ya yi dagaja dagaja. Yaro ƙarami saboda yana da kuɗi aka rama kallahu ga kada karatu, amma hawan ruku ruku yake, alhaji alhaji an fito ne. Kuma duk wulakancin da za a masa inda zai samu zai zo. Fa masaluhu ka masalil kalbi. Wani misali sai Allah. Sannan kusan matsalarsa bai so a faɗi gaskiya, bai so. In ta hamil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Yanzu idan ka ɗauki katako ka bi kare da gudu, idan ya danna yana gudu me zai rinka yi? Zai rinka shashsheka yana zaro harshe ko? Idan ka ƙyale shi baka bi shi da gudu ba yana kwance a inuwa, zai daina? To haka malamin bid'a yake. An masu wa'azi za su zo gari ya tada jidali, za a zo a zage mu, a mu bid'a muke cewa ba kyau, to shi ya san shi dan bid'a ne. Duk abin da za mu ce ba kyau ya san aikin shi kenan.
Na'am.
A Katsina ran da muka yi wa'azin mani, Sheikh Yakubu Musa yake sanar da mu an kama wani lokacin mutumin yana hannun 'yan sanda yana luwaɗi a cikin masallaci.
Ƙwarai. Inna lillahi.
Luwaɗi a cikin masallaci. Suwa suka sa shi? Malaman bid'a suka ce in zai samu kuɗi. Akwai alhazai da suke zina da mahaukata. Malamin bid'a ce in kana buƙatan kaza sai ka yi zina da mahaukaciya. Kaga an zo da tsiya an kamo mahaukaciya an murƙusa ta cikin wata kasuwar jip, akwai wani alhaji a ciki shi zai murƙushe, ko malamin bid'a ya sa shi. Akwai malaman bid'an da ke sa mutane zina da gawa. Wallahi da gawa ana zina da gawa. Kaga alhaji ya je shi asibiti a haɗa kai da mai gadin mutuwari a bashi kuɗi ya ba da lambar waya. In an kawo gawo wata mata sabuwar mutuwa da daddare akan sai da safe za a yi mata jana'iza, mai gadi ya buga mashi waya ya taho ya shiga ya tube ta tsirara gawar ya zina da ita. An ce sai ya yi zina da ita tukuna wata buƙatar za ta biya. Akwai masu kuɗin da aka mai da su bautar gunki. Alaran makara na mun yi wa'azi a Katsina, wani mai kuɗi ya mutu yana da wani akwati a cikin gidan.
Ƙwarai.
Wannan akwatin a ɗakin sai yake, bai bari kowa je kusa da akwatin. Yana mutuwa mata suka zagaye akwatin sun ɗauka daloli ne a ciki. Ana ɓalla akwati sai aka samu gunki ne na wata mata tana tsuguna da goyo a bayanta. Aka ce a rufe asiri, a rufe asiri. Amaryarsa ta sha sunna ta ƙoshi, ta ce wallahi ba za mu rufa mushriki asiri ba, dole mu tona masa asiri kan musulmai su wahala da kansu suna cewa Allah ya ji kansa, alhali gunki yake bautawa.
Ƙwarai.
Ita ta ɗauko gunkin ta kawo Malam Yakubu. Muna wa'azi a ƙofar Manaru, Malam Abdul Basir yana wuri, Malam Abubakar Giro yana wuri.
Ƙwarai.
A nan Malam Yakubu ya zo da gunkin aka ɗaga shi aka nuna ma jama'a. Ko malaman tsubu ne suka sa shi ya rinka yau gunki sujada, gunki ya rinka masa sujada. Malam Abubakar Giro ce ku miƙo mai in taɓa in shafa tarihi. Ya shafa ya miƙo mai ce Malam Kabiru taɓa, na ce a ba zan taɓa bala'i ba. Duk aikin su waye? Malamin bidi'a. Wata baiwar Allah ta kira ni a waya tana faɗan wani malamin bidi'a zo yana magana da ita, wai ana magana zina, ce ai mu zina ba laifi ba ne, ce ai zina ba ta da matsala. Ya ce mu abin da ba mu so shan taba. Shan me? Shan taba shine laifi. Ya ce amma zina kan ai kwaɗai ne, kwalama ce. To don mutum ya yi kwalama ai wai kwalama ce ba laifi ba ne. Shi yasa duk inda ake raba ɗariƙa ba inda za a ce ka kai zina. Kun taɓa jin wani ya zo ba da ɗariƙa ya ce ka ai zina? Babu shi. Tunda ya san shi ma aikin shi ne, bai faɗa. Duk inda za a je magana ɗariƙa za a baka.
Sai dai a ce to mu tana da ka'idoji, ba dama ka ziyarci wani waliyi ba waliyin da ke cikin ɗariƙan mu ba, ba dama ka karɓi wani wuridi ba wuridin waliyan mu ba, kuma ba a kai wani ziyara saboda kaman bara ne, mu mun fi ƙarfin wannan. Sannan za a yi wa iyaye biyayya, sannan ban da shan taba. Amma baka taɓa jin an ce ban da zina ba ko an ce ban da luwaɗi, saboda sun san aikin su ne. Da wuya ka samu babban malamin bid'a bai zina ko luwaɗi, yana da wahala. Kuma duk wani malamin bid'a da ka gaya maka wani abu da sunan karama, ƙarya yake, matsafi ne. Menene? Matsafi ne. Duk wani barazana. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da za ka ga mutum yana taka ruwa bai nutse ba ko yana tafiya kan iska, kar ka yarda da cewa wali ne, karama ce. A duba shi kan Qur'ani da hadisi yake, in ba kan Qur'ani da hadisi yake, matsafi ne. A nan Sudan an samu wani wali, wai shi yana tafiya baya kwana, in ya samu rijiya sai a ɗora kara akan rijiya, sai ya taka kan karan, karan ba zai kare bai tsallaka. Ana wali wali, ashe mushriki ne. Ran da Allah ya tashi tona masa asiri, an gitta masa wani kara akan wata rijiya, ya hau, ana kuga karama wajen shehu. Kawai akwai wani ahlus sunna a kusa, wani matashi, kawai sai kama karanta ayatul kursi, sai ya fara: ya Allah, wannan fa zai halakar da jama'a, ya Allah in ka bashi, ya Allah tona masa asiri. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Sai aka ga shehu ya fara lilu akan kara, yana nema ya rikita. Wala ya'uduhu hibzuhuma, yana cewa huwal aliyul azim. Ashe dama aljanu ne yake kira, sai su tallabe kafafunsa ƙarƙashin karan, kafafun sai su tallabe shi da hannayensu ko fikafikansu. Ashe akai yake takawa, aljanu sun tallabe shi har ya samu ya tsallaka rijiyar. Yana ana karanta ayatul kursiyu, matsiyata suka tarwatse suka ba da wuri, kara ya karye, sai ga shehu ya cikin rijiya, matsiyaci. Ƙarshe da kira ka hiddo shi. Da matsafi, karamar banza, karamar wofi. Kawai barayi yan damfarin imani, ku ce kuna wace karama kuke da ita? Mazinaci kai karama? Kana cin kuɗin talakawa bisa haƙƙi ba, ka bi jama'a kana damfara da sunan addini, ka ce za ka yi karama. Wace karama za ka yi? Karama bayin Allah na ƙwarai ne Allah yake bayyana da karama a kansu. To da ka zo ka fara wa'azi zai tada bala'i. In tahmil alaihi yalhas. In ma ka gama wa'azin ka tafi, sai yayi sati bai daina ba. Malamin bid'a ke. Fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Sai Allah ya ce mai alarama.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
فقصص القصص.
فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina.
Na'am.
Wannan shine misalin mutanen da suka karyata da ayoyinmu. Allah ya ce faqasusil qasasa, ka kissanta musu wayannan kissoshi, inji Allah madaukin sarki. Ka ba su wannan labari, ka karanta musu misalin malaman bidiya, la'allahum yatafakkarun, ko za su faɗaka, inji Allah madaukin sarki, su yi tunani su dawo kan hanya. Wannan ne dalilin da yasa muke bi gari gari muna wa'azi, muna isar da saƙon Allah. An zage mu, an jefe mu, an mana sharri, ba abin da ba mu ba. Kuma daga hatsarin malamin bidiya, ba zai taba zuwa a yi muƙabala da shi ba. Don me? Duk tarin karatunsa bai iya muƙabala, duk tarin karatunsa bai iya kawo hujja. Kun san dalili? Allah ya ba mu misalin malamin bidiya, masalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himar.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Kaji dillalan sharri.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Sai Allah ya ce-
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce masalul ladzina humilu tawrat, misalin malaman Yahudawa waɗanda aka ɗora musu a taura, sun malam ya hamiluwa, suka ƙi yin aiki da ita. Ga ilimin attaura amma sun ƙi su yi aiki da attaurar. Ga ilimin attaura sun aje ilimin a gefe suna damfarar jama'a.
Na'am.
Allah ya ce irin waɗannan malamai kamar salil himari, kamar misalin jaki ne, ya hamilu asfara, ya ɗauko kayan littattafai. Da Allah yanzu jaki aka sa mashi mangala, an san mangala da ake ɗora wa jaki?
Na'am.
Jaki an ɗora mai mangala, mangala sai aka cika ta da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Sunan Abi Dauda da Nasa'i da Musnad na Ahmad bin Hanbal da tafsirin Ibnu Kasir.
Da Jami'ul Bayan da Aljami'ul abin nan li ulumil Qur'an li ahkamil Qur'an da manyan manyan littafai irin su Adwaul Bayan na Shankidi, aka cika mangalan dam da manyan littafai, sai aka dora wa jaki. Da Allah, jaki ya sa abin da ya ɗauko? Za ka yi ta da shi ka ce aka ramaka Allahu malam jaki a zai iya kawo? Ya san daraja abin da ya ɗauko? In kai wasa, wallahi in ya samu toka sai ya faɗi da Buharin a bayansa, sai ya birgima da Buhari, Buhari ya sha toka, saboda bai san kima abin da ya ɗauko ba. Yadda kaga jaki in ya ɗauko littattafai bai iya kawo hujja, haka malamin bid'a yake. Ba inda ba mu zagaya ba, mun ce su kawo hujja, mun ce a kawo aya, a kawo hadisi, ya gagara. Ba su da aya, ba su da hadisi. Mun ce a zo a kawo hujja, ba su iya kawowa. Sai mun gama wazi mun tafi, sannan a zo a rinka zancen banza a cikin gari, ana ai wahabiyawa ne, ai ba sa son manzo, ai makiyan manzo ne, ai kuɗi ake aiko. Malamin bidiya da kuɗi, da ka san izala kuɗi ake bayarwa, da kwaɗayin tsiya da tuni ba ku shigo izala ba. Malamin bidiya in san za a samu kuɗi a izala, da tuni ba su mamaye ba. Kai da kake zuwa sadaka 40 saboda ka samu kuɗi, yanzu kana da aikin yi, harkokin kana tafiya, ya za ka gane kawun alaran ma yau kwanansa 40 da mutuwa? Ya za ka iya kirgawa? Wanda aka yi wa mutuwar ma ya manta kwanaki 40 sun cika, wallahi malamin bidiya bai manta ba. Yana nan yana lissafi 38, 39, 40 daidai, sai ka gan shi da carbinsa a ƙofar gida. In ka ce lafiya, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu kawunka ya mutu yau kwana 40, ya kumbura ya fashe, ana maganar fidawo a fanso shi daga wutar jahannam, duniya ta kusa da tashi. Dan damfara ne kuɗin ka zai dan damfara ne, damfara kai ke so. Me ake cewa fidawu? Shine fansa, a karɓo belinka. Idan mutum ya zo babanka ya mutu ya ce zai masa fidda'u, to abin da yake nufi babanka na jahannama zai karɓo shi. Yanzu ka zo ka ce min babana na jahannama, in na dunkula hannu ba zan baka one blow seven die ba? Wallahi kwana ka zance sai ka faɗa min yadda ka gane babana na wuta har za ka karɓo belin shi. Sai mai magana a ce ai ba ma san iyaye, mun hana ai wa iyaye addu'a. Ban gane mun hana ai wa iyaye addu'a ba. Ta ina muka hana ai wa iyaye addu'a? Kai, ba Qur'ani ne cewa iyaye addu'a ba? Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Wa bil walidayni
وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما.
To ya zan yi?
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Zan musu ladabi.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Zan musu addu'a.
وقل رب ارحمهما كما ربياني
Sagira. Wane ne ya ce wa iyaye addu'a? In ji Allah madaukin sarki. Mu yan izala mu muka karanta ayi wa iyaye addu'a. In suna da rai mu ta musu addu'a alkhairi. In Allah ya karɓi rayuwarsu mu ta musu addu'a alkhairi. A yanzu abin da muke magana, wani dan damfara ya zo a ɗauki kuɗi a bashi, shi shine ya iya cuwacuwar lahira zai karɓo belin su, ya gano wai suna wuta. Girmama su ya ko wulaƙanta su yi? A'a, ba ma san salatin annabi. Waye ya ce ai wa annabi salati? Faɗa musu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Da Allah in tambaye ku, Allah yana sallah? Ba ku an samu ba. Allah yana zakka? Allah yana azumi? Amma Allah yana salati ko bai? A ƙara maimaita musu su ji.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Lalle salati babban abu ne.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatahu.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Sai ya ce me?
وكان بالمؤمنين
Minina rahima. Waye ce ai wa annabi salati? Ka zo ka ce in zala ba ma san salati.
Mu cewa muka yi salatin aina annabi, ba jabu ba, ba ya cuwa-cuwa ba. Salatul fati ba salatin annabi ba ne. Ku je wajen ɗaurin aure za ku gane. In an zo sai a ce fatiha, eh? Sai a ce salatin annabi goma goma, ko ba haka ake faɗa ba? Yanzu aka yi wa salati. In an gama wa annabi goma goma sai a ce fatiha da salatul fatiha. She wannan yanzu ba salatin annabi ba ne. Na annabi an gama ko ba gama ba? Sannan salatin annabi guda nawa aka ce ayi? Kun taba zuwa ɗaurin aure kuka je wani ya ce ayi salatul fati guda 10? Me yasa ita ba yin 10 sai ɗaya? Ko kun taba jin an yi biyu ma? Sai nawa? To me yasa na annabi ake cewa ayi 10 amma fati ɗaya ake yi ba a yin biyu? Kun san dalili? Wai abin da yasa ake yin ɗaya, in an yi fiye da ɗaya Allah ba zai iya ba saboda ladar tana yawa, ba zai iya biya ba. To dan kada jefa Allah cikin matsala ba za a yi biyu ba, ɗaya ake yi. Akwai wanda aka je ɗaurin aure ya ce a karanta salatul fati kafa 11. Wani shehu ya miƙe ya ce kai mahaukaci ne, ina ka taɓa jin an yi salatul fati 11? Ita ɗaya ake yi. Amma salatin annabi nawa ake yi? Salatin annabi goma goma. Amma yanzu ba fara samun gyara. Yanzu ba ko ina ake yi ba. Yanzu idan aka je wajen ɗaurin aure, ɗan bidiya ya sha bidiya ya ƙoshi ya ce zai ce ai fatiha da salatul fati. Ya ce fatiha. In ya duba ya ga ahlus sunna ga gemu, ga ɗagaggen wando, ga ashwaki, ga tasbihi, ga tahmidi, ga ga ga. Da ya ce fatiha in suka zare masa ido sai ce da kursiyu. Yanzu kwanan da rashin kunya fa wani shehun bidiya a Sultan Bello fa. A ina? A Sultan Bello fa a Kaduna, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wai za a ɗaura aure a makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kusa da mimbarin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wannan zai salatul fati. Wannan tsokana ce ko ba tsokana ba ce? Amma dai amar sai ta hamma da gyaran kafiretu. Eh, za mu daidaita mai sahu sai Allah ya kai mu Kaduna. Muna nan za mu isa da ƙarfin Allah. Za mu haska da tocila mai cin batir 8. Mu yi saitin hamma da gyaran kafireto. Ku jira mu sai ran da muka dirka Kaduna da ƙarfin Allah. Masalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Sai Allah ya ce bisa masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Faqasusil qasasa. Sai Allah Yayi dan birni ya dawo da mu suratul jumu'a. Allah ya ce bi'sa tir da me masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatillah, da misalin mutanen da suka karyata da ayoyin Allah. Allah ya ce wallahu la yahdi alqaumaz zalimin. Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Kun san daga matsalar malaman bidiya dillalai sharri, ɓoye gaskiya, ba sa iya fitowa su faɗa wa al'umma gaskiya, ɓoye abin da ke cikin Qur'ani, ɓoye abin da ke cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون.
Allah madaukin sarki ya ce masalul innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji bayyananu. Allah ya saukar da hujjoji bayyananu a Qur'ani mai girma. Wal huda da shari'a, Allah ya saukar da shari'a a cikin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma littafi ne na hujjoji bayyananu da shari'a. A koya wa al'umma addini, a gaya musu halal da haram, a faɗa musu menene musulunci, menene kafirci, a faɗa musu menene tauhidi, menene shirka, a karanta musu dokokin Allah su koyi addini. To waɗanda suka ɓoye wannan, inji Allah, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun bayyana shi ga mutane a cikin littafi, mun bayyana dalla dalla, daki daki, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullah, wa'annan su ne Allah yake la'anta su. Wa yal'anuhumul la'inun, wa'annan su ne masu la'anta suke la'anta su. Yanzu ku duba ku gani, A baya an ɓoye abin da ke cikin Qur'ani ko ba ɓoye ba?
An ɓoye.
An ɓoye abin da ke cikin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ba ɓoye ba?
An ɓoye.
Qur'ani sai da aka mai da shi ba littafin da za a koyi shari'a ba. Ƙarshe ma aka mai da littafin Qur'ani amfaninsa kawai idan bala'i ya taso a yi addu'a. Ba a koya wa mutane shari'ar da ke ciki ba. Kai, Qur'anin ma akwai sanda ake hana karanta shi. Da ka zo kana karatu an zo wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu, sai a ce wannan Qur'ani ne, linzami ya fi bakin kaza, tsallaka gaba. Ba za a fassara ba. Sai ka je gari da ƙyar ka samu malami mai tafsiri guda ɗaya, sai an yi tafiya doguwa, saboda an kife jama'a, hana su gane abin da ke cikin Qur'ani mai girma. An ɓoye musu abin da ke cikin Qur'ani mai girma. Qur'ani an mai da shi kawai rubuta laya ake da shi da rubutun sha. Rubutun me? Sha. In cikin kana ciwo a rubuta maka lallabi safi baɗanihi ila yawmi ba suna. Kai da baka da hankali shikenan sai ka sha. To ka san ma'ana abin da aka rubuta maka? Wai lallabi safi baɗanihi, wai ya ci gaba da zama cikin cikin ka shi ciwon ila yawmi ba suna har ranar tashin alkiyama. Kai baka sani ba to. Sannan ma ya za ka sha rubutu? Ta ya za ka sha? Ai da ka wanke ya zama ba rubutu ba. In kana so ka sha rubutu sai ka haɗe hadda Allah. Idan baka haɗe da Allah ba, ba rubutu ka sha ba. Eh, tawada ka sha da zige. To amma sai da kai matsayin da malaman bid'a a ƙasar nan, da an samu mai kuɗi sai a ce za a rubuta masa kafa la ilaha illallah, wai kafa 11,111. Kaji sai ka ce a Qur'ani har da wani adadi adadi. Kusan bid'a ta samu gindin zama har 'yan sunnoni da mustahabbai ake mata. Kawai shi kenan a ta dura mai kuɗi zage, ƙarshe cikin sai kumbure kamu da typhoid, a rasa yadda za a yi da shi. Wa ya kai shi ƙasa? Malamin bid'a, dillalan sharri ke. Ko ba kullum yake rubutawa ba? Ba kullum ba. Ran da aka zo karɓar rubutun bai rubuta ba, sai ya ɗebo ruwa a kwanan sha, sai ɗan zazzaga tawada a ciki, sai ya gaura, sai ya baka. Ya za ka yi gane? Ku tambayi duk mai rubutun sha, in ka kawo mai ƙur'ani ka ce rantse bai taɓa ɗura kawai ya zazzaga tawada ya gaura ya bayar ba, wallahi ba zai iya rantsewa ba. Duk mai rubutun sha sai ya zazzaga maka tawada bai rubutun ba. Ko ba da za ka yi ka gane? Kuma shi bai sha. Faɗa min malamin da ke rubutun sha, shi da yake rubuta shi ya sha, bai sha. Sai dai kai da mai sa kare dura maka. Kuma duk malamin tsubu wata ku kama ɗaya ku riƙe ku caje shi, ba za ku ga laya a jikinsa ba. Ba ku gani. Kai ne sai dai sai da maka ya rataya maka ita. Na je wa'azi wani gari a cikin ƙasar biyu kwaye kusar, na samu wani ya je ya sai da laya maganin ɓarawo. Ya yi ciniki da yawa, ya samu kuɗi. Sai da aka kai shi masauki, ɓarawo ya lallaba masaukin shi da 'yan tarkacen malamin da ɗan akwatin layun da cinikin da ya yi da layun da bai ƙarasa sai da ba, duk ya tattara su ya gaba. Dama da faras malaman bidiya da lalan sharri. Kuma haka zai zo ya ta muzurai da ido kamar na Allah, kuma ya san ƙarya yake. Akwai shehun da ya je wani gari aka kawo abinci, wasu auliya ba sa cin abinci. Shehu ba kwa cin abinci? Ya ce a mu auliya ai ba ma cin abinci. To ya kake rayuwa? Wai a shekara yakan ci rogo sau ɗaya, shi ma wanda wuta bata taba ba. Ka ji hadda wani shar'i, wai rogo wanda wuta bata taba ba sau ɗaya. Aka tsaya aka yi ta mamaki. Ya ce to sai dai ni karamar da Allah ya bani, in na ci abinci ya saura, duk wanda ya ci sauran ɗan aljanna ne. Ya ce to na ga akwai mutanen kirki da yawa a garin nan. Ya ce ba zan ci abincin ba, amma zan bi kowane kwano in yi loma ɗaya. Kwanon tuwon ya fi 40. Kwanon tuwo ya fi kwano 40. Wai shi ba zai ci ba, amma kowane kwano zai loma ɗaya. Haka ya rinka bin kwanukan tuwon nan, kowane kwano ya yanka katuwar loma ya murkusa mata yankan nama sannan ya nausa. Wai ko ku samu ban mamaki? Wai ba gane ba. Kai, wanda Allah ya kife ya kife. Ko kuwa ɗauko sai ce bai ci ba, loma ɗaya yayi. Baka da hankali.
Loma ɗaya da ya aya kwanan ka ne, bayan kwanan naka akwai wani kwano ya ƙara loma ɗaya, akwai wani, akwai wani. Ko kai alaran ma kai loma 40 ya kamata ka ƙoshi. Wannan ne dalilin da yasa ku rinka lura duk lokacin da wani abu ya shafi al'umma musulmai a Najeriya, Allah da malaman sunna ne ke magana. Su ake magana? Malaman sunna. Wannan mai yan malfar a baya sai da muka zagaye Najeriya muka ce ku yi hatara. Ji da wani shar'i wai rogo wanda wuta bata taba ba. Sau ɗaya aka tsaya aka yi ta mamaki. Ya ce to sai dai ni karamar da Allah ya bani, in na ci abinci ya saura, duk wanda ya ci sauran ɗan aljanna ne. Ya ce to na ga akwai mutanen kirki da yawa a garin nan. Ya ce ba zan ci abincin ba, amma zan bi kowane kwano in yi loma ɗaya. Kwanon tuwon ya fi 40. Kwanon tuwo ya fi kwano 40. Wai shi ba zai ci ba, amma kowane kwano zai loma ɗaya. Haka ya rinka bin kwanukan tuwon nan, kowane kwano ya yanka katuwar loma ya murkusa mata yankan nama sannan ya nausa. Wai ko ku samu ban mamaki? Wai ba gane ba. Kai, wanda Allah ya kife ya kife. Ko kuwa ɗauko sai ce bai ci ba, loma ɗaya yayi. Baka da hankali. Loma ɗaya da ya aya kwanan ka ne, bayan kwanan naka akwai wani kwano ya ƙara loma ɗaya. Akwai wani, akwai wani. Ko kai alaran ma kai loma 40 ya kamata ka ƙoshi. Wannan ne dalilin da yasa ku rinka lura duk lokacin da wani abu ya shafi al'umma musulmai a Najeriya, Allah da malaman sunna ne ke magana. Su ake magana? Malaman sunna. Wannan mai yan malfar a baya sai da muka zagaye Najeriya muka ce ku yi hatara. Ko ba mu yi ba? Kam Najeriya ba inda ba mu zagaya ba. Malamin bidiya ya fito ya rubutu ya ce da zaɓi ɗan izala ƙara a zaɓi arne. Ya ce ƙara a zaɓi kirista da zaɓi ɗan izala. To yanzu ya fito ya faɗa mu gani. Daga anguwarsu za a fara bashi kashi. Saboda an bashi kuɗi. Kawai shi kenan ya zama dillalin kafirci. Shi malamin bidiya in zaka bashi kuɗi, sallar juma'a za a daina zai goyi baya. Kuma da wuya ka ji malamin bidiya ya ce ku zo ku haɗu ku gina masallaci, ku gina makaranta, ku taimaki marayu, duk ba aikin shi ba ne. Shi ba shi kuɗi kawai. Da ka miƙa masa kuɗi ya ce Allah ya saka da alkhairi, mu haɗu a Fatiha. Ban gane mu haɗu a Fatiha ba, shi wannan kullin da ka murƙushe don me ba za mu haɗu a wurin ba? Don me? Alaramma, wannan shi ne dalilin da ya sa Allah madaukin sarki ya ce faqasusil qasasa la'allahum yatafakkaru. Sai ya ce me?
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Allah ya ce sa'a masalan liqaumul ladina kazzabu bi ayatina. Misalin waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu inji Allah madaukin sarki ya ce ya munana inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce wa anfusahum kanu yazlimun. Sai dai kawunan su suka kasance suna zalunta, sun zalunci kansu ne inji Allah madaukin sarki. Ba da daɗewa ba wani dan uwa yake ce Allah gafarta malam, manzon da ke ka faɗa kan malaman bid'a nan muna mamaki. Yace wallahi da ba wanda nake ki a duniya kamar ka. Yake gaya mu. Har gidana suka zo. Suka ce saboda muna ganin ka matsa wa malaman nan lamba, ba ka son waliyai. Yace da Allah ya tashi nuna mana sai ga mun gani da idanunmu. Sai yake cewa sun je gaban wani shehi yana taɗi yana faɗa musu karamomin Tijjani. Sai ya ce ai za ka iya ganin mutane ka ji mutum ya ce ya mafarkin ya ga annabi. Aka ce ya ƙwarai aka yi mafarki an ga annabi. Ya ce to wa ka taɓa gani ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani? Aka ce ya gafarta malam, wannan ba a yi sosai. Ya ce to dalilin da ya sa ba a cika mafarkin an ga Shehu Tijjani ba, mafarkin ganin annabi wannan ƙaramin abu ne, amma ganin Shehu Tijjani a mafarki sai mai rabo. Wai sai mai rabo. Ya ce na shiru, na ce ala gafarta malam, kenan Shehu Tijjani na gaba da annabi. Sai ce ka ganka me ya kawo wannan maganar?
Duk yadda aka akwai burbuɗi burbuɗin izala ta tare da kai. Na ce aka ya ce billahi lazi na kubula. Na ce ba burbuɗi burbuɗi ba, na shige izala gaba ɗaya, duk abin da za a yi. Ya ce ashe abin da kake faɗa mana, ala gafarta malam, da gaske ne. Wayannan mutane sun fi girmama shehunan su fiye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma in sun tashi sai su ce mu ne ba ma san Annabi. Wai su waye ba sa san Annabi? Wai mu ne ba ma ƙaunar Annabi. Ta yaya za ka ce mu ne ba ma ƙaunar Annabi? Je karanta Yaqutatul Farida ka ga bakar maganar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me suka faɗa? Suka ce wa yuzhibuhul isnaini ma'a yawmi jumu'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati likatbi asami man yarahu bi ruqatin wa innahu min ahli al-jinan bi ru'yati بغير حساب والإقاب فهذه سرت بوارثة لكل خليفة. Wai suka ce wa yusibuhul isnaini, wai annabi yana bin Shehu Tijjani duk ranar Litinin radiyallahu anhu. Wani ranar Litinin annabi yana bin shi a baya, annabi ne odilansa duk inda ya shiga. A sharhi a Duratul Kharida suka ce min duli ilfarajar ila gurubi samsi, tun fitowar rana har rana ta faɗi, duk inda Shehu Tijjani ya shiga annabi na bin shi duk ranar Litinin da ranar Juma'a. Shi yasa ba sa so a ce annabi ya mutu. Da an ce annabi ya mutu, ce to kaji yan izala makiya manzo, wai sun ce annabi ya mutu. Annabi bai mutu ba, sai dai kai ne ubanka ya mutu, annabi bai mutu ba. Eh, ubana ya mutu, amma annabin ma ya mutu. Ba ni nace ya mutu ba, Allah ne ya faɗa. Allah ya ce innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Ya ce wa ma Muhammadun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Afa'in
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Ran da annabi ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa, sai da Abubakar ya shiga ɗakin Aisha yarsa, inda nan gawar annabi take. Ya buɗe annabi, fuskar annabi na haske kamar yana murmushi. Ya sumbanci manzon Allah, ya ce kai mai tsarki ne, kana da rai, bayan mutuwa kama kai mai tsarki ne. Ya fito waje, sahabban annabi gaba ɗaya sun taru. Ya miƙe cikinsu ya ce ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yace ya ku mutane, duk wanda Muhammadu yake bautatawa to daidai na daga yau, dan Muhammadu ya mutu. Wanda kuma Allah yake bautawa ya ci gaba da bautawa Allah, Allah raye ne wanda baya mutuwa. Kenan Sayyidina Abubakar ya ce annabi ya mutu ko bai ce ya mutu ba? Shi ma Sayyidina Abubakar dan izala ne, makiyin manzo. Kai kai ne masoyin manzo. Look at you, just a zero behind a decimal point. Me yasa ba sa yadda a ce annabi ya mutu? Don suna ƙarya, suna ganin shi. Sun ce yana raka shehunsu. Kwanan nan wani malami a Kano cikin shehunansu, yana nan da rai bai mutu ba. Wasu sun je wajensa da safe da hantsi haka, suna shigo ya kalle su ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ku da rabo, ba ku da rabo, ba ku da rabo. Suka ce me ya faru ala gafarta mala? Ya ce kun ga abincin nan da na gama ci yanzu? Sun same shi ya gama cin abinci. Suka ce eh. Ya ce tare da sayyidina ya Rasulullahi muka ci. Suka ce haka? Ya ce na fito da abincin sai ga Rasulullahi, dama yakan kawo mun ziyara lokaci lokaci. Zan je wajen sa. Ya ce a in zauna inda nake, shi zai zo da kanshi. Kun ga shi ma yana gaba da annabi. Sai annabi ya zo, da kun zo da wuri da kun ci abinci tare da ya Rasulullahi, amma yanzu ma ga sauran nan, ku je ku suɗe ko za ku samu tubarraki. Sai suka je suna kokuwa da kwano, wani kazami ko wanke hannu bai ci abinci ya sa masa. To in an ce annabi ya mutu, suka ce ya zo gidansu, ba sai mu ci kwalar su sai sun faɗin da suka tono shi ba. Ya ce wai annabi ne yake masa rakiya duk ran Litinin da ranar Juma'a. Wa ma'ahu min al-amlaki idatu sabati, wai annabin tare da mala'iku guda biyar suke Shehu Tijjani rakiya. Me yasa suke raka shi ranar Litinin da ranar Juma'a? Wai likatbi asami man yarahu bi ruqatin, domin su rinka rubuta sunan wanda ya ga Shehu Tijjani a jikin takardar zinari. Duk wanda ya ga Shehu Tijjani, annabi da wa'annan mala'ikun za su rubuta sunansa a takardar zinari. Me yasa za su rubuta sunansa a takardar zinari? Wai wa innahu min ahlil jinani bi ru'yati, Duk wanda ya ga Tijjani ran Litinin ko ranar Juma'a dan aljanna ne, shi yasa za a rubuta suna a jikin takardar zinari. Wai ka gan shi kawai ka zama dan aljanna, ka gan shi kai dan aljanna ne. Shiga aljanna kuma bai gairi hisabin wani iqabi. A lahira zai hana Allah ya ma hisabi, ya hana Allah ya ma uquba, ya kai ka aljanna saboda ka gan shi ran Litinin, ka gan shi ko kana sallah ko baka yi, ko kana azumi ko ba, ko ka taɓa marin babanka, in dai ka gan shi ran Litinin sai ka je aljanna. A sharhi suka ce ba sai ka gan shi da ido ba, ko hotonsa ka gani kai dan aljanna ne. Hoto ka zama dan aljanna. Shi yasa suke ta da hotunan shehunan su a katanga, wai da ka gani da motoci, saboda in ka gan su ka zama dan aljanna. To ni ma na gani, me yasa aka ce ni Bahabe ne dan wuta? Ko kuma ku taba gani ba? Ba ku ta gani a mamman ba? Da su Barhama duk ba suna na mamanta su ba? Kaga mutum yana zara ido a jikin poster. To me yasa mu aka ce yan wuta ne? Kun san wani abu? A sharha suka ce akwai wani tela a Duratul Karida. In ƙarya nake a kamo ni in nuna. In baka da Yaqutatul Farida ni ina da ita. In baka da Duratul Karida ina da ita. Mu ba ma kwan mu sai da zakara. Kai ma in ka san littafin da muka rubuta muka faɗo ta magana, ka ɗauko shi ka karanta wa jama'a. In baka ɗauko ka karanta ka fallasa mu ba, Allah ya tsine maka albarka.
Allahu akbar.
Ba mu da wani abu banda alkitabu wa sunna. Sai ai magana ku ce ai littattafan sufaye na sufaye ne, ba wanda aka ce to ku ce ku arna ne ba musulmai ba, sai mu daina karantarwa. Matsalar da aka samu kun ce ku musulmai ne da yawun musulunci kuke yi. Wai ka ji wata magana, wai telan nasa ba Yahude ne, ba Yahude ne yake masa ɗinki. Wai ran nan ba Yahude sai ji yan ɗariƙar Tijjaniya suna faɗin wannan karama ta shirar yallahu anhu. Da aka kawo masa ɗinkin Shehu da ya ɗinka sai ya ce shi zai kai da kanshi. Sai aka ce to wannan babban magana ce sai mun gaya mai. Da aka gaya masa ya ce ku zo da shi. Aka zo da wannan bai Yahudan, a rubuta littafi ba. Da bai Yahuda ya zo da ya miƙa masa sai ya tsaya yana kallon sa, ya ce Allah gafarta malam, yau wace rana? Ya ce yau ranar kaza. Dan bai kai mashi ba sai ɗaya daga cikin ranakun nan na Litinin da Juma'a. Sai ya ce wa nake kallo? Ya ce ni kake kallo. Ya ce na je yadda riƙa sun ce duk wanda ya ganka a wannan rana dan aljanna ne. To ga ni ba Yahude ne ba musulmi ba, na ganka ni ma dan aljanna ne. Rayillahu na ce eh ƙwarai kai ma dan aljanna ne, aljanna zaka shiga. Kuma wannan bai Yahudan suka ce sai da ya shiga aljanna.
Allahu akbar.
Dan labarin tambaye ku, mutum ya ce da an gan shi an zama dan aljanna, ka gan shi kawai. Abu Lahabi ya ga Annabi Muhammadu ko bai gan shi ba? Amma yana ina? Tabbat ya da Abi Lahabin.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Mu je gaba, mu je gaba.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Kai shi wuta mu tabbatar.
سيصلى نارا ذات لهب.
Ya je wuta ko bai je wuta ba? Matarsa ta tafi wuta ko ba tafi? Ummu Jamil. Ba mu aya alarama.
وامرأته حمالة الحطب.
Fi jidiha.
في جيدها حبل من مسد.
Ga Abu Lahab ya ga Annabi Muhammadu ya tafi jahannama, ka ce kai duk wanda ya ganka ya je aljanna, kai da Annabi wafi wani? Abu Jahil ya ga Annabi ko bai gan shi ba? Utbatu bin Rabi'a ya ga Annabi ko bai gan shi ba? Yana ina? Jahannama. Shayba ibn Rabi'a ya ga Annabi ko bai gan shi ba? Yana ina? Annabi Musa, Fir'auna ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina? Hamana ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina? Qaruna ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina? Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana.
وقارون وفرعون وهامان.
To ya ake da su?
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Ya Allah ya da su, ya Allah ya da su.
فكلا أخذنا بذنبه.
To ya kai.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
To ɗayan ya ake da shi.
ومنهم من أخذته الصيحة.
To shi ɗayan ya ake da shi.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
To shi ɗayan fa.
ومنهم من أغرقنا.
Zalunta su Allah yi.
وما كان الله ليظلمهم.
To ya aka yi?
ولكن كانوا أنفسهم
Yazlimu. Kenan da kai da Annabi Musa wa fi girma? Sai mun yi magana a ce manya-manyan masu daraja, manyan ma manyan masu daraja gidan wa?
Kai, sa'a masalan lil qaumil ladina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce wa anfusahum kanu yazlimun. Sai Allah ya ce mai Alaramma.
من يهد الله فهو المهتدي.
Allah sarki. Sai Allah ya ce wa man yudlil.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Duk wannan wa'azin da za mu yi, duk karantarwar da za mu yi Alaramma, duk ayar da zaka ja Alaramma, duk ayar da zaka karanta, man yahdillahu fa huwa al-muhtadi. Baka yi shirye da wanda Allah ya batar. Wanda Allah ya shiryar shine mai shirwa, inji Allah. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar, fa ulaika humul khasirun. Wannan su ne tababu. Shi yasa sai ka ja aya, ka ja hadisi, wani ya ce shi babu ruwan shi da annabi, babu ruwan shi da Allah. Wa zai riƙe ce ya riƙe Barhama ya ishe shi. Kai ta jan aya, sai ka zo zaka wuce a ce ga dan izala, ga dan izala, to a harraka, a harraka, sai a kama ko gaida kalifan Tijjani Shehuna Ibrahim Inyasi a gaida. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi mutanen Lambata su yaki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Ina addu'a wannan gari na Lambata, Allah ka sauka masa da albarka. Wannan gari Allah ka ƙara tabbatar da sunna. Matasan wannan gari Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka taimaki sunna da Ahlus sunna. Allah ka wulaƙanta bid'a da yan bid'a. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka karya kafirci da kafirai. Ƙasar mu ta Najeriya Allah ka zauna da ita lafiya. Ya Allah ka tsare jinin musulmai da ake zubarwa a Najeriya. Ya Allah ka tsare jinin musulmai da ake zubarwa a Najeriya. Ya Allah, Najeriya ka bata shugabanni masu imani, masu adalci.
آمين.
Ya Allah, masu niyyar raba Najeriya, Allah ka raba su da Najeriya, ka zauna da Najeriya lafiya. Masu son tada hankalin Najeriya, Allah ka tada hankalin su, ka zauna da Najeriya lafiya. Masu yi wa Najeriya kafar angulu, Allah ka mai da kafar angulun a kansu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, yadda muka ga alamu kana ansa addu'o'i mu, Allah ka ci gaba da ansawa. Ya Allah, mun roƙa kana ansawa, Allah ka ƙara ansawa. Ya Allah, masu ƙulla sharri Allah ka yi maganin su. Sai sun kullo, sun kullo, sun kulla, sun kulla. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kabiru Haruna Gombe, insha Allah shi zai zo ya yi karatu da izinin Allah ta'ala. A sanadiyar gayyatar da Alhaji Abubakar Bello ya yi da wajen wannan walima da Allah ya taimake shi ya auri Hajiya Suwaiba ya Alhaji Suleiman marigayi Suleiman Basaura, Allah shi gafarta masa. A tare da shi insha Allahu akwai yaron nan ɗanmu, ɗan ƙaramin nan, yawwa, eh to shi kenan, Malam Nasiru, kasan nan ya tashi ma da tete masu magawata, su malam magawata su, amma yanzu dai yaron ya sha takin zamani. Insha Allahu yanzu Malam Muhammadu Nasiru Salihu Gwandu shi zai zo ya ja Alkur'ani. Malam Muhammad, Allah shi muku jagoranci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه. إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a kuma cikin wannan gari na Bunza, a kuma wannan ƙaramar hukuma ta Bunza, a wannan jiha ta Kebbi.
Na'am.
Kamar yadda na saba faɗa, jihar Kebbi jiha ce da Allah ya sa wa albarka. Mun yi wa'azi a Dirin Daji, nake cewa Allah da ya halicci jihar Kebbi shi kaɗai ya san sirrin da ya aje a jihar Kebbi.
Gaskiya ne.
Amma ni duk lokacin da nake so in ɗan yau ibani na cajin batir, to sai in ɗan
Allahu akbar.
Sai in ɗan kewayo ta jihar Kebbi. Allah ka ƙara wannan jiha albarka.
Amin.
Kuma Ubangiji ya aje gingima gingiman, ɗima-ɗiman, jibga-jibgan, shirga-shirgan shehunan maluma a jihar Kebbi. In ba ku manta ba, a jihar Kebbi a nan Sheikh Abbas Jega yake. A jihar Kebbi a nan Sheikh Abubakar Giro Argungu yake. A jihar Kebbi a nan Imam Aliyu Bunza Allah ya aje shi. Gangaren na Afirka gaba ɗaya, Alarama Nasiru Salihu Gwandu, a jihar Kebbi Allah ya aje shi. In ka ce za ka lissafa maluman da Allah ya aje a jihar Kebbi, sai ka kai safiya ba ka gama kirgawa ba. Wannan jiha Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara tabbatar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya. Manasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine ɗan uwa a musulunci da Allah ya ba ƙaruwa ta aure, Malam Abubakar Bello, wanda ya lallaba ya samu amarya Malama Suwaiba Suleiman. Kamin a gane abin da ke faruwa, wani fauru da gaggautawa fararun farilla ne shigo da ita daga ciki. To ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Allah ya azurta su da zuriya tayyiba.
Amin.
Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Malam Abubakar Bello, kai ma ina maka wannan addu'a. Allah ya sa amarya Malama Suwaiba ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya, ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu ta haifo mana limamin turruko na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ta haifo mana shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ɗan auta ga Alarama Nasiru gangaren daga Gwandu, sai a daga nan in ta ga dama ta bari haka, in ta ga dama ta ƙara, ba mu da matsala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To ku saurara, idan ba ku manta ba, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ba mu labari cewa wata rana suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani bako an yi, bakon da babu wanda ya san shi a Madina. Gashi ya sa tufafi mai haske, ga gashinsa baƙiƙirin, in ka gan shi dai bai yi kama da wanda ya sha wahalar tafiya ba.
Na'am.
Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da musulunci, annabi ya gaya mashi. Sai ya ƙara wucewa wata daraja ta gaba, ya tambaye shi dangane da imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani. Sai ya ƙara wucewa daraja ta gaba, ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da ihsani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani. Wajen ihsani ya ce masa an ta'budallah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ya ce ka bauta wa Allah maɗaukin sarki kaman kana ganin shi, duk da cewa baka ganin Allah, Amma idan ka zo bauta masa, ka yi kaman ga Allah kana gani, wato cike da kushu'i, ka zama kaman makaho a gaban sarki. Yanzu idan aka zo da makaho a gaban sarki aka zaunar da shi, sai ka ga ya natsu. Yana ganin sarkin? Bai ganin sarki, amma ya san a gaban wa yake. A gaban sarki za a gan shi ya natsu, ya mai da hankali. To haka ake so yayin da kake gaban Ubangiji, duk da baka ganin shi, a same ka cikin kushu'i, zuciyarka ta koma ga Allah maɗaukin sarki kamar kana ganin shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam takun tarahu, idan ka kasance baka ganin Allah, to fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka.
Na'am.
A nan ne malaman bid'a suka yi wa hadisin fassara ta cuwa-cuwa, suka ce ai abin da ake nufi da fa in lam takun tarahu, wai fa in lam takun, in ka zama babu kai, ma'ana ka narke a cikin halara ta Ubangiji, to tarahu, a lokacin zaka ga Allah. Da wannan hadisin suke kafa hujja cewa suna ganin wa?
Allah.
Suna ganin Allah. To amma harshen Larabci ya ba da su, domin idan ka ce fa'in lam takun, ka ɗauki kun ɗin nan wato a matsayin fi'ilu sharɗi, to za a samu jawabin sharɗi, shi kuma ƙa'idar sama jazumun yake zuwa. Kenan ba zai zama fa'in lam takun tarahu ba, sai dai fa'in lam takun tarahu. To sai ya zama na ƙa'idar ba za ta karɓi cuwacuwar da ɗan bidi'a ya zo da ita ba. Amma hadisin shi suke kafa hujja da shi akan suna ganin Allah, sun ma wuce magana suna ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba zan manta muku ba, ba zan manta ba na baku labarin wani malami a Kano, yana nan da ransa har yanzu bai mutu ba. Wasu ɗalibansa sun zo za su gaida shi, suna shigowa sai ya ɗaga kai ya kalle su, ya ce sakarkarun banza, sakarkarun wofi, ba ku da rabo. Hankalinsu ya tashi, suka ce ala gafarta malam, ba mu da rabo, ba mu gane ba. Ya ce ba ku da rabo. Ya ce kun ga ai kun same ni na gama cin abinci. Suka ce eh. Ya ce to abincin nan da na gama ci tare da sayyidina ya Rasulullahi muka ci abincin. Ya ce na ɗauko abincin na fito, ya ce sai ga Annabi, dama ya saba kawo min ziyara. Zan je inda yake, sai ya ce a'a, in zauna a inda nake, shi zai zo ya same ni. Muka ci abinci tare. Da kun zo da wuri da kun ci abinci da sayyidina ya Rasulullahi, amma tun da ba ku zo da wuri ba kun makara, ga kwanan can ku je ku suɗe ko kwa samu tabarruki. Kuma haka aka rinka kokuwa da kwano, kwano ya ci baƙar wahala a wannan rana. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Na'am. To me ake cewa ihsani? Ihsani wata daraja ce ta ƙololuwa, shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato yayi magana akan ta a cikin wannan hadisi. Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ga wurare da dama da Allah maɗaukin sarki ya ambaci ihsani, sannan kuma ya ambaci sakamakon masu ihsani. Malamai suka ce daga daraja ta ƙololuwa da ihsani yake sa ɗan adam ya samu, shine yakan samu soyayyar Ubangiji. Kai ka zama kana son Allah. Malamai suka ce wannan wato ƙaramar magana ce, maganar ta fi girma idan aka ce Allah yana son ka. Domin kai ko saboda ni'imomin da Allah ya maka, ai dole ka ƙaunaci Allah. To yanzu ana maganar ba ma kai ke ƙaunar Allah ba, ka tsallaka zuwa daraja ta gaba, kai karan kankan Allah yana ƙaunar ka.
Na'am.
Allah ya so ka ya ƙaunace ka, wannan yana cikin daraja ta ƙololuwa. Malamai suka ce masu ihsani suna daga cikin masu samun wannan daraja. Ya za ku gane wannan? Alaramma, a cikin Suratul Baqara sai Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi.
Na'am.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Aha. Je ka Ali Imran, wa sari'u ila magfiratin min rabbikum.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Tazarce. To ka zo. To tsallaka wa kayyin min nabiyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir.
أي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
To yaya? Na'am. Mu je gaba, mu je gaba.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Then what happened?
فآتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Ka zo. Hibbul muhsinin. A aya ta farko da ke cikin suratul Baqara, Allah maɗaukin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillah.
Na'am.
Ku ciyar da dukiyarku a cikin hanyar Allah, in ji Allah. Wato Islam baya tsayawa da kafafunsa sai an samu wanda za su cire dukiyarsu su taimaki addini. Ya za ku gane wannan? Ku ga matsayin irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Amma shi ma sai da Allah ya kawo masa sahabbai masu arziki a cikinsu suka cire dukiyarsu suka taimaki addini, irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Sayyidina Usman wato dan Affan, da sauran mawadata a cikin sahabbai, su Sayyidina Abubakar radiyallahu an, su Sayyidina Umar radiyallahu an, suka cire dukiyarsu suka yi investing a cikin addinin musulunci kamin Islam ya tsaya da kafafunsa. Sanda aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, gaba ɗaya Madina rijiya mai daɗin ruwa rijiya ƙwara ɗaya ce tallintal, kuma rijiyar ta bai hude ce.
Na'am.
In kana so ka sha ruwa mai daɗi ka shiga uku saboda tsadar bala'i.
Na'am.
Sai da aka kai matsayin da ana sayan ruwa guga ɗaya da sa'i na dabino ɗaya. Ka ba da sa'i na dabino a baka ruwa guga ɗaya in kana so ka sha ruwa mai zaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallar isha, ya ce wa zai siya mana wannan rijiya ta wannan Bayahude ya sa gugarsa tare da gugar musulmi, ni kuma in kiyama ta tsaya bai da matsala, na ɗauki nauyi zan zame masa garanto a wajen Allah in kai shi aljanna.
Allahu akbar.
Wa ya ce zai kai shi aljanna? Wanda ya isa ya kai ne ko wanda bai isa ya kai ba?
Ya isa ya kai.
Wanda ya isa kai shi ne ya ce zai ɗauka ya kai zuwa ga aljanna. Banda annabi akwai wanda ya isa ya cika baki haka?
Babu.
Duk wanda ya cika baki ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ya zama sakarai, yaudarar ka kawai yake, ruɗa ka yake. Allah ka gafarta mana.
Amin.
An taba zuwa wani gari aka yi wa'azi irin wannan, wani tsoho ya ɗauko wani tsohon ɗan makulli, wani tsohon ki, ya ce shi har an sai masa ma da ɗakinsa na aljanna, gidan shi na aljanna shi har ma an gama, har ga ɗan makullin an bashi, an ce ya lura da shi da kyau. Ya ɗauko wani tsohon ɗan makulli duk ya yi tsatsa, wai ɗan makullin gidan, sai ka ce ɗaki a hotel. Allah ka raba mu da sharrin malaman bid'a.
Amin.
Na'am. Sai na Usman ya ce ban iya jira gari ya waye ba, ina tsoro kada wani ya riga ni. A cikin daren ya je rinka dukan ƙofar gidan Bayahude. Bayahude da ya ji ana dukan gida ya fito, lafiya? Ya ce kasuwa ta kawo ni, me zan sayar maka ko in saya? Ya ce rijiyar kan nan ne nake so ka saida mu. Bayahude ya ce ba ta sayarwa ba ce. Bahaushe ya ce ba ta sayarwa ba, ta gagari kundila. Sai na Usman bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ce me za ka ce in na ce na siya dirhami kaza? Sai ya kamfato masa wasu dirhamomi da sun ma wuce hankalin shi.
Na'am.
Ya ce a yanzu in na ce zan siya sai ka sayar? Ya ce a. Tun yana albarka ana ƙara kuɗin, kai daga ƙarshe sai da ya ce ya sallama. Ya ce amma na sayar maka da sharɗi, ba rijiyar gaba ɗaya na sayar maka ba, na saida maka rabin rijiyar kuma a kawo mun kuɗi, daga nan rijiya sai ta zama tamu nemo biyu. Ya ce ya za a sai rabin rijiya? Ya ce a yadda za a yi, yau rijiya taka ce kai abin da ka ga dama, gobe tawa in yi abin da na ga dama, jibi taka, gata tawa, citta taka, masoro tawa, kimba taka, ta zargade.
Haka za a rinka yi timetable. Sai na Usman ya ce ya amince. Aka je aka jajibo kuɗi aka kawo Bayahude. Bayahude ya ɗauka ya yi wa Sayyidina Usman wayo, bai san almuminu kayi sun faɗin ba, bai san mai imani he is very wise, intelligent and brilliant.
Na'am. Allah.
Gari na wayewa, Sayyidina Usman ya ce a je a yi shela a gari, yau rijiya ta wace, duk mai son ɗiban ruwa ya je ya ɗebo kyauta ba sayarwa ba, amma gobe ta Bayahude ce sai ka saya da kuɗi. Tsakaninka da Allah, in kana wuri in ka je ɗebowa ruwan yau kaɗai za ka ɗebo ko hada na gobe? Washe gari Bayahude ya je ya zauna bakin rijiya tun da rana ta fito har ta koma ga ubangijinsa, ba mutum kwara ɗaya tallin tallin zo sayan ruwa. Washe gari aka ƙara ba da shela, yau rijiya ta Sayyidina Usman ne, duk mai son ɗiban ruwa kyauta, amma fa gobe ta Bayahude ce. Da aka yi kwana uku bai yi kwandala ba, shi da kansa ya zo samu Sayyidina Usman ya ce ka taimaka mun ka sai sauran rabin mana. Sayyidina Usman ya ce a'a ba matsala, ni rabin ya ishe ni, sauran kuma a kai kasuwa. Ƙarshe da lallashi aka ɗan bashi abin da za a bashi ya cika rigarsa iska. Ya zama ɗan aljanna ko bai zama ɗan aljanna ba?
Ya zama.
Me ya kai shi shiga aljanna? Infaqi wa anfiqu fi sabilillah.
Na'am.
Ku ciyar da dukiyarku wajen hanyar Allah. Sai Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Me ake nufi da cewa kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka? Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, wannan dattijo da kansa ya furfura wajen yi wa Islam hidima. Abu Ayyub al-Ansari an tafi fagen jihadi, sai ga wani sojan musulmi ya ɗauki takobinsa ya riƙe, ya kutsa cikin rundunar kafirai. Kafirai sun yi ca a kansa, shi kuma ya buɗe wuta ya duribu yaminan wa shimalan.
Na'am.
Mutane sai suka dafe kai suna cewa wannan ya jefa kansa zuwa ga halaka, gashi Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Nan take Abu Ayyub al-Ansari ya miƙe ya ce ya ku jama'a, ku daina magana kan Qur'ani akan abin da baku da ilimi.
Na'am.
Wannan ayar ba abin da take nufi ba kenan. Wannan ayar an saukar da ita ne akan mu ansar mutanen Madina. Sanda annabi ya zo, mun ba da dukiyarmu, mun ba da rayuwarmu, mun yi jihadi. Da mu suka ce ai yanzu musulunci ya yi ƙarfi, ba sai mun je jihadi da kanmu ba, ba sai mun ba da dukiyarmu ba, bari mu dawo mu gyara kasuwancinmu, mu gyara gonakinmu, saura kuma su ci gaba da yin jihadi da aiki tunda mu mun yi a baya.
Na'am.
Ya ce sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyarku a hanyar Allah, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Abu Ayyub al-Ansari ya ce ka zauna ka daina jihadi, ka daina taimakon addini, ka daina aikin addini, wai saboda kayi a baya, yanzu ba matsala, an riga an yawa, ba sai kayi ba. To ka ɗauki kanka ɗungurungun ka tsunduma cikin halaka a wannan lokaci.
Na'am.
Yanzu za ka yi samu wani ɗan izala ya rinka baka labari, ya ce wa'azin kaza kaza da mu akai, ba zan manta ba, ai da, ai da mu ni ɗin nan da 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 to na ji da, to yanzu fa ala gafarta malam. To ai yanzu abin da an riga an yi yawa, ko ka je ko baka je ba, ba matsala. Wai ce maka ba matsala? An je jihadi, an je aikin addini, kana zaune a gida, ba matsala. Ladar da aka ba waɗanda suka je ita za a raba a baka. Boca da mala'iku za su yi, Allah ya biya, za a sa sunanka kana kwance a gida. To menene ba matsala a ciki? Wakiltu lil kalli kama kala li ala wafa'il kaili aw baksihi walam ukhsiru wa sharrul wara man yawmuhu akhsaru min amsihi. Lalatacce a cikin talikai shine wanda jiyansa tafi yau ɗinsa kyau. Jiya da shi ake zuwa wa'azi, jiya da shi ake zuwa koyon addini, jiya da shi ake gina masallaci, jiya da shi ake fafatawa, amma yau ya riga ya yi sanyi, ya daskare, ya gama lalacewa. Kai ka zama ƙasƙantacce a cikin al'umma. Addini ka riƙe, ka taka totur 280, kai full light, ba ɗaga ƙafa a kan kwana ko a gargada, ba za ka taka burki ba sai lokacin da aka miƙa maka certificate a hannun dama, aka buɗe ƙofar aljanna, aka yi pushin ɗinka, kafar dama ta shiga, ta hagu ka fada gaba ɗaya, sannan ka koma ka zauna. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa ahsinu, ku kyautata, ku yi ihsani, inna Allah yuhibbul muhsinin.
Lalle Allah yana son masu kyautatawa. Wannan daraja ce ga masu ihsani ko ba daraja ba ce? A ayar Ali Imran sai Allah ya ce wasari'u.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.